Siyasa rigar 'yanci ai take, in dai za a yi ta da gaskiya, daɗinta daban yake. Ku za ku zaɓo shugabanku da kanku, hakan take. Tuwo na miya na mama na man shanun mu muke. Mu zaɓa mu darje mu zaɓi ingantacce dandake. NDC, NPP, don Allah na ce. APC, PDP, don Allah na ce. Mu dinga siyasa mai tsafta don Allah ni na ce. Ƙasar mu ɗaya, al'umma ɗaya, duk Ghana muke. Sai dai kowa da gidan ubansa a nan rabuwar take. Siyasa.
Salamu alaikum masu kallon Gaskiya TV a daidai wannan lokaci kan shirin na mai farin jini, shirin Taskar Siyasa. Shiri da musamman muna duba zaɓe da za a yi a ƙasar Ghana, wanda kusan wata ɗaya da 'yan kai kawai saura a je a kaɗa ƙuri'a. Ƙuri'an da za a zaɓi shugaban ƙasa da kuma 'yan majalisun dokoki 275. Akwai manyan jam'iyyun siyasa guda biyu wanda suke fafatawa tun da muka shiga wannan jamhuriya ta huɗu, wato Fourth Republic, suke karɓa-karɓa. Wannan ya karɓa ya baiwa wani, wannan ya karɓa ya barwa wani. To yanzu haka maganan nan da muke, a ranar 7 ga watan Disamba za su je su fafata kamar yadda aka saba. Shi sa suna shiga da manufofinsu a rubuce. In an ce manufofi a rubuce, muna nufin manifesto, wanda shi ne manufan da jam'iyyar za ta je ta gaya wa al'umma ga abin da zan muku in kun zaɓe ni. Sa yau kuma cikin ikon Allah, in kun lura, mun bar ainihin studios ɗinmu na Gaskiya, mun yi tattaki mun zo ofis ɗin wani babban kamu. Samun shi ba sauƙi ba ne, musamman cikin wannan lokaci na campaign. To amma cikin ikon Allah mun same shi. Idan na dawo daga hutun takaitaccen lokaci, na gabatar muku kowane ne wannan. Amma ni don kaina mai gabatar da wannan shiri, sunana Salihu Shu'aibu Sarauta. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, muka dawo zan gabatar muku da bakona.
Komi gbɛ ni ke maganan nan. Na yi magana, duk wanda ya san ni, Nima, ni komi gbɛ Alima, ni ke maganan nan. Na san ba wani mushkila, komi ya yi daidai, komi ya yi daidai. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu sa'a da rabo.
Kowa da nashi ra'ayi. Wanda nike so ba shi wani ke so ba, wanda wani kuma ke so ba shi ni ma nike so ba. Shi yasa kowa da nashi ra'ayi. Shi yasa lokaci ya kai, wanda kake son duka, shi ka je ka jefa mishi.
Kaga duniya ne, ko ya zo, kowa ya zo duniya bai yi komi kuma. Wallahi kowa zo gidan duniya yanzu, na gaya maka, bai yi komi. Duniya riga ya kare. Duniya da ya riga ya kare. Mu ji daɗin duniya da ya karya ne.
Siyasa rigar 'yanci ai take, in dai za a yi ta da gaskiya.
Barkanmu da dawowa a kan shirin Taskar Siyasa. Sunana Salihu Shu'aibu Sarauta. Babban kamun da na ce na yi, na san kun zaku kuna neman ku san ko waye. Shine mai tattaro kan waton jama'a baki ɗaya, ko in ce shine jagora ko jigo na ƙungiyar nan na jam'iyyar NPP mai riƙe da ragaman mulki da ke kula da harkokin zango, wato Nasara kenan na ƙasa, wato Nasara Wing of the New Patriotic Party National baki ɗaya, shine shugabansu, Honorable Alhaji Abdulaziz Haruna Futa, yana cikin gida. Barka.
Barka ka
dai. Ranka ya daɗe, mun gode da ka ba mu dama ka buɗe mana ƙofofinka yau muka shigo ofis ɗinka.
Mu ne abin godiya ai. Kuma Hausan ga dai to mu na Nima da mu yi.
Ba laifi.
Saboda ka san mu ba 'yan arewa ba ne.
Ni ma ba ɗan arewa ba ne.
Eh to, amma ai Hausan na Kano kake.
That's a nice one. Now, bara mu je a gurguje. Abu zaɓe ya kusa. Shekarar 2016 jam'iyyarka ta NPP kun fitar da saƙo da ya shiga kunnuwan al'umma. Suka fita ka'in da na'in, ƙwansu da ƙwarƙwatansu. Suka yi suka kaɗa muku ƙuri'a, kuka yi gagarumin nasara. Kun riƙe ragaman mulki shekara 3 da rabi da 'yan kai. Yanzu maganan nan da muke, sauran mu 'yan kwanaki kaɗan, ko in ce wata ɗaya da 'yan kai, a je a kaɗa ƙuri'a. Saƙo da kuke da shi, in na tambaye ka a matsayinka na jigo cikin jam'iyyar, Ya aka yi da saƙo, ya aka yi da alƙawura, ya aka cika su, an cika su ko kuma ba cika ba?
Na gode. Na farko, na ma Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya da masu kallon Gaskiya TV. Ina gaida kowa, na yi niyya kowa na lahiya. Na farko, shi mu ce kaman kwalliya ta biya kudin sabili, ko ba haka ba? Saboda in muka duba inda jam'iyyan party mu NPP ya fito har ya zo ya kai inda ya kanga in 2015 to 2016 election, gaskiya shugabanmu His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo da mataimakin shi Alhaji Dr. Mahmud Bawumia da party executives an zauna muka yi manifesto. Manifesto da muka yi, cikin manifesto mu mun batun one district one factory, one constituency one ambulance, mun restore teachers training allowance, nursing training allowance, sannan kuma one constituency 1 million. Muka kawo kuma cikin manifesto da mun yi Zongo Development Fund, kuma mun introduce Arabic syllabus da dai zo cikin secondary school da da koya. Isa in ka duba wa'annan da 'yan kansu, shi mu ce kama gaskiya ya zo kan one district one factory, shi mu ce kama mun iya mun magance kama about 60 or 60, 65 or 75%. In muka fita one district one factory, muka zo planting for food and jobs. Wannan ƙunshi da kamar akwai former MP NDC daga Ejura Sekyere Edumase ya ce kamar shi ya benefit kan one district planting for food and jobs, saboda ciki ma ya samu life, ai ya si sabon Land Cruiser da yake use. Isa in ka duba wa'annan da 1 million per constituency da one constituency one ambulance da yan kai, kuma the biggest of it all is the free SHS. Free SHS, shugaba ya soma maganan shi tun 2008, consistent, ya repeating shi 2012, ya repeating shi 2016, da Allah ya ba shi sa'a shi implementing shi cikin 2017-2018 academic year. So in ka duba abubuwan da muka promise kamar da mu yi duka, shi mu ce kamar ba mu ya kai 100% ba, amma kamar free SHS wannan ya cika, ya taba murfi. One district one factory muna ciki, kamar kan da na faɗi, mun yi about 70 something percent. In ka ji ga Akumfi juice factory da aka yi, akwai su dai ga da wanganga so da dama. So abu ne kuma in aka ce manifesto, manifesto ne is a continual program, ba abin da ake yake kai wani wuri a katin shi ba. Isa in ka duba sakonmu na election 2020 ga, mun ce it is a continual program from the 2016 manifesto up to 2020 and beyond. So na faɗi ma a gurguje kama we have done a lot. Mun restore teachers training allowance, nursing training allowance, mun kawo free SHS, planting for food and jobs, mun create NABCO, mun create Zongo Inner City and Zongo Ministry. Inner City and Zongo Ministry ba manifesto pledge ba ne.
Ba shi cikin Manifesto 2016.
Ba shi ciki. 2016 ba shi ciki.
Masha Allah.
Wanda ke ciki ne shine Zongo Development Fund.
Fund, okay.
Da Arabic wangan da da introduce syllabus da wangan da Kuma na akwai schools da sun soma, kamar in ka je Sakafiya daga Ashanti Region is compulsory a one of two three schools da Ya zama compulsory na suke yi, yana cikin wangan da ake wanga from Education Ministry ko WAEC da wasu abubuwa.
syllabus da kace da sa cikin lamarin karatu.
Banda wannan, kaman Arabic instructors, for instance.
To, malumman
malumman makaranta da wa'annan dukan, ka duba wannan program na President Kufuor ya soma. Da President Kufuor ya soma shi, 'yan adawanmu, ko ba right?
Haka ne, adawa, of course.
wani 'yan adawanmu, shi His Excellency the former President Mr. John Mahama, lokacin shi su suka cancel. Yau na ma maganan ga, His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ya dawo da shi, har muna an recruit maluma na makaranta guda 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 3000.
3,000.
3,000, da su kuma da su samu allowance. Ina ma maganan ga, as at jiya sun suma receive appointment letter su. Yanzu kuma kan da muka yi abin, kan da government ya yi a wannan Arabic instructors, muna roƙon Allah NPP mu jima kan government, mu fi 30 years. Amma ko ya kuluba daɗe, ko ya kai ne, saboda Ghana ba one party state ba ne. Ko ya kai wani sabon jam'iyya ya yi form ya zo, to ko da ya form ma, wa'annan recruits wangan da aka yi na, you can't change them.
Ya sake ba.
Saboda yanzu ya an bi da shi doka, ina kan doka, parliament sun approve da sun amince da shi da komi, kamar kan da ake biyan teachers da abubuwa, aka da biya su kuɗin su, ya fito cikin control, ya fito from the Controller General da da biya su.
Sun amince
To kaga wa'annan ga dukan ga abu ne da yake ƙara ma 'yan makaranta da abubuwa. Of course, it's the second phase of the program, amma targeting program nan ne mu iya mu enroll malumman nan duka, amma kaɗan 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 muka jima kan mulki, wannan abu duka ne.
Mun zo wajen yanzu, bara in zo comfort zone ka.
That's right.
Kai da kanka shugaban Nasara Wing ne.
Masha Allah.
A san mai kallo na ya shiga tarihi, abin alfahari ne mun samu gwamnatin farko da ta iya kafa ma'aikata da ke kula da harkan zango.
Haka.
Wannan abu ne da ko ana so ko ba a so, dole a jinjina wa gwamnatin NPP. Yanzu bara mu zo kan zancen specifically zangonnai.
Masha Allah.
Mu ga wani irin rawa jam'iyyar NPP, musamman tun daga 2016, His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo da mataimakinsa His Excellency Dr. Alhaji Mahmud Bawumia, wani irin rawa kuka taka cikin zangonnai da yake ya bambanta, wanda duk ɗan zangon da ke kallo na ya ce a wayan nan sun dace mu bari su zarce?
Sarauta, na gode. In ka duba, ka ga kaman tun da Ghana aka soma constitution Ghana, tun lokacin Kwame Nkrumah har zuwa kan lokacin da former President John Mahama ya bar mulki, ba wani government da ya taba recognize zango.
Wato daga jamhuriya ta ɗaya, aka zo ta biyu, aka zo ta uku, muka zo ta huɗu, har muka kai
ta ɗaya, huɗu, har muka kai kan na Nana Addo.
Masha Allah.
Ba wani. Shi government Nana Addo shi ya include zango cikin national budget, da in aka je parliament, in ana batu wanga kuɗi ya shiga kan, ya je nanga ministry, wanga kuɗi ya shiga nanga ministry, wanga kuɗi ya shiga cikin educational fund, wanga kuɗi aka, wannan kuɗi ke zuwa cikin Zongo Development Fund, wannan kuma na zuwa cikin Zongo Ministry, saboda a tada abin zango. Ya kamata mu duba wannan mu ajiye. Na biyu, she ka duba kuma kaman, na biyu, she ka duba kuma kaman tunda aka soma gwamnati jam'iyya na farko, ba political party da ya yi tunani ya ce kaman ba bari in zana wani abu a kan zango cikin manifesto mu.
In zana wani abu, in na zo ga abin da ɗan yi kan manifesto, because kowane gwamnati duka, mu duka mun dace kamar kowane gwamnati duka manifesto nan shi ke guiding shi. Saboda abin da ya zo ya ce ɗan yi, ɗan yi, ɗan yi, ɗan yi kenan. Ba gwamnati, ba party da ya taɓa yi, shi party NPP kuma shugabancin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo da Bawumia. Ba tun da aka soma political wanga, tun lokacin independent har kan 2016 da NDC ke kai, ba taɓa NDC da su suke cewa kamar su ke son zango, su ne 'yan zango, ba su taɓa wannan abu ba. His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo shi ya yi, ya kawo cikin manifesto kamar kan da na faɗa, kamar da aka yi. Isa da muka fita kan wannan, shi mu zo kan development cikin zango. In ka duba zangonnan mu Ghana, ana cewa kamar muna da 1800 and still counting. Ya fi haka na, saboda in ka duba Eastern Region, shiyan Eastern Region, in ka duba zangonnan da ke wurin kawai a kidayayyu ya kai 1000. Eastern Region kawai ya kai 1000.
Wato in muka je gabashin Ghana.
Gabashin Ghana, Eastern Region kawai ya kai 1000. In ka fita Eastern Region, ka zo Greater Accra, ka zo Ashanti Region, ka zo Ahafo, Bono, Bono East, the Western North, the Western Region, the Central Region, inda aka kai kara zangonnai ba abin wasa ba ne. Amma in ka duba dukan nan, shi mu saya mu tambi kanmu, ok, NDC su yi 16 years, da mu doki na Rawlings mu kara na Mills da John Mahama, 16 years.
Mills,
Da mu doki na Kufuor mu kara da His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, ba mu kai 16 years ba sannan yanzu ma muke cikin 12 years. Amma ina so in limit argument na kawai kan na Nana Addo. In ka duba, in ka zo zangonnan mu duka, ba wani region da ba yi wani development ba through Zongo Ministry or Zongo Development Fund, saboda gwamnati directive shi ne shine one, education, security, sanitation kan policy zango, because ya zauna muka duba kaman ba zango ko rayuwa da kanshi, in kana son ka ci gaba shi da ilimi. Yau sarauta abin da kake yin ga shi ka riƙa jan pen da babban file, na ga kana take note. Ilimi, wanda ba boko bai yi wanga aiki. So ilimi ya yi very important. Har Annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana faɗi muna kama in ma ka je ka yi tafiya, ka je kasan China, ka je ka koyi ilimi, da ya fi ma. So ilimi is key. Kuma ai mu duka mun dace as musulmai, kaman farkon aya, ikra, ko ba ku ne malamai?
Ano, ga kuna ne ba zan ce na.
Ikra, ka read, ka karanta, ko ba haka ba? So whatever it is, ilimi is a key. Shi yasa ba ka samun jahili ya zama liman masallaci ko da mutane uku
na jagoranta su.
Na suke jagora. Ya kamata wanda da ka samu ya karanta Fatiha, ya karanta su Kulu Wallahu da Suratul Ikhlas da sauransu, duka ilimi. So muka duba banda free SHS, banda free SHS, me ya kamata a yi? Ya kamata mu iya mu gina schools, mu iya mu renovate wasu schools, mu iya siki kan sha'anin education kenan, mu iya mu ba da scholarships. Banda scholarships, mu iya mu make sure kama sha'anin sanitation an maganta ta cikin unguwanninmu.
An tsaftace unguwa kenan.
An tsaftace unguwa. Sannan security. To security kuma, shi muka duba, an kada da ka yi batun security, mutane da yawa suna kamar shine police, shine soja, shine ya ke kiransu, migration da wasu abu. Yes, of course, must, amma the first security shine wuta.
Light.
Wutan lantarki.
Wutan lantarki.
Haskaka waje.
Haskaka unguwa shine number one, because in kana cikin unguwa, in yayi duhu, kai ka ajiye police wuri yana sai kowanka, saboda duhu ya shiga, wani ya yi fito ya yi banna ya wuce, bai ya sani. Amma akwai wutan lantarki duka nan. In ka zo Greater Accra, in ka je English Amanfrom, zangon wurin da abubuwa, in ka je Madina, kaga kaman zangon Madina, Zongo Development Fund da Zongo Ministry an sa street lights. Banda street light, kan shanin sanitation, ana drainage, muna gutter daga wurin from Zongo Development Fund. In ka fita wurin, in ka je Ashanti Region, in ka je Ashanti Region daga Agogo, zangon Agogo, in ka je wurin, wannan kuma ina nan kan shani shi. In ka je region, regions nan, especially the northern regions, kan shanin wa'annan abubuwa duka, zangon nan da ke wurin duka, wannan wangana nan kan shanin security. In ka zo kan shanin education, Neman ilimi.
Neman ilimi.
In ka zo Ayawaso East, Nima kenan. Daga Ayawaso East, in ka je, akwai wani school da ake kiran shi ACC daga Ayawaso East. His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ya gina six unit classroom cikin Ayawaso East, ina nan under Zongo Development Fund, through the Zongo Ministry. Aka in ka je, saboda ban riƙa books nan.
No, ba matsala, No.
wannan ga. In ka je Ashanti Region, in ka je Ashanti Region, for instance, daga shiyan Asawase, shiyan Asawase akwai schools da muka renovate, akwai schools da aka yi ICT center. In ka je kowane region, you will get that. Ka samu wannan abubuwa ina nan through the Zongo Development Fund and the Zongo Ministry. In ka banda wanga infrastructures nga, in ka bar sha'anin infrastructures nga, she ka zo cikin ilimin no, she ka zo sha'anin scholarship. Zongo Development Fund da nake ma magana ga, sun ba da scholarship locally, locally.
Wato cikin gida kenan.
Cikin gida, 300, 300. University of Ghana, Tech da wanda ke Cape Coast nga.
University of Cape Coast.
University of Cape Coast. Banda wannan, private university su Zenith College, su wane ne, wane ne, wane ne, 300. Saboda like, kai min gafara, ba ka bani questionnaire ba, abin da za ka Shi sa ban riƙa.
No, general. No, ba matsala ba da.
Wangan gaba.
Kuma kai maganan Zongo Development Fund, that means scholarships yana target 'yan zango ne.
That's right. 'Yan zango.
Shikenan, yi magana.
About 300 da ake benefit locally.
No.
Banda wannan, sannan akwai banda 40 Cuban, banda 40 Cuban da aka je, akwai kuma Cuban da Zongo Development Fund, waɗannan mutane kamar 10 privately, waɗansu sun je London, waɗansu na Germany, waɗansu na Cuba da 'yan kai suka biya musu scholarship suka je.
Suka je.
Sannan vice president ya negotiate with Cuba government through Zongo Development Fund, ake zuwa da mu 'ya'yanmu 40 daga Cuba, su kuma su je su koyi ilimin likita. Amma this is where the question is: in ka duba, in muka je suna, balle ku da kuka zama 'yan jaridan ga, je suna, sometimes kuna MC wajen aure, wurin addu'a da 'Yan kai, shi mu ce shi malumanmu ana addu'a, shi sarakunanmu su ba da kuɗi, Allah ka ɗaukaka musulunci kan kahurci.
sauransu.
Ta yaya? Ai da ilimi, ko ba haka ba? Kuma da mu da kanmu da kanmu. So in ka duba shi, kamar ana magana kamar ya kamata, bai kamata 'yan matanmu, iyayenmu mata, kanninmu mata da matanmu da in da suka je likita, shi kaga kamar namiji ke duba su, namiji kuma da ba musulmi ba ya duba, ya sa abubuwa gabansu da ya ga alharansu da waɗansu abubuwa. Abu ne da yake damun 'yan zango. So through that, His Excellency the Vice President, through the Umarnin president.
Shugaban kasa.
Shugaban kasa. Ce an negotiate sa 14 da aka je da su Cuba nan ba sun je gagaga ba ne a shi sa an yi careful selection.
Okay. Wato zaɓi ne na musamman.
Na musamman. Aka samu ya mace, a samu ya namiji waɗanda suka fito zango kuma musulmai. Wasu abin da za su yi ne shine shanin duba mata na aifuwa da wasu abubuwa. Cikin 40 akwai waɗanda su da su specialize kan wannan, akwai waɗanda kuma da su specialize kan ciwon zuciya, heart operations da waɗansu abubuwa daban-daban daban, specialized Areas da su shi sa wanganga kuma agreement da aka yi ne, in Allah ya kai rai da lafiya, kowane shekara duka da kai 40.
areas.
Shi sa just imagine kamar an kai 40 shekaran ga shi 2021, in Allah ya kai muna rai, an kai kuma 40.
Okay. 80.
Ya yi 80 kenan. 2022 an kai kuma 40, 2023 an kai kuma 40, 2024 an kai kuma 40. In NPP kuma muka continue, kowane shekara ana kai 40, 40, 40, 40. Just imagine ya zango zai zama. Kowane gida za a samu likita. Kuma mind you, kama ai free SHS, wannan free SHS da aka yi na over 1 point something million da aka yi na 'ya'yanmu na zango suna ciki over 40 something percent. Kuma in ka duba, ba na zarce ba ne, in ka duba free SHS a na ce ma kama earlier on, na ce ma abin da na ce ma kama ya ake ce mai manifesto is a continual thing. Isa in ka duba shi ga gwamnatinmu kuma ya ce kama in Allah ya ba mu sa'a 2020, in Allah ya ba mu sa'a muka win 2021, da mu so ma gina secondary school, model secondary school cikin kowane region guda guda 16.
No, ban katse ka ba, muna 2016. Yanzu haka muna 2020, mun shiga 2021, amma sai na je na sha ruwa na dawo, kai ma ka sha ruwa, sai mu dora. Kuna kallon shirin wato Taskar Siyasa kan Gaskiya TV tare da ni Salu Shu'aibu Sarauta da kuma bakona babban kamu, Honorable Alhaji Abdulaziz Haruna Futa, National Nasara Coordinator. Bara mu je mu dawo sai mu dora.
A kamfanin tauraron ɗan Adam na RCS muna alfahari da kanmu domin muna samar da mafi kyawun tauraron ɗan Adam a nahiyar Afirka mai inganci ga masu kallo cikin farashi mai rahusa. Muna gudanar da ayyuka ɓangaren sadarwar talabijin ta hanyar tauraron ɗan Adam da ake samun shirye-shiryen talabijin kyauta a cikin iska. Muna maraba ga duk wanda yake da buƙatar samun mafita akan watsa shirye-shirye ko mai saurin megabyte 4 cikin daƙiƙa ɗaya a rukunin HD a sabuwar kusurwar 7 degrees East akan tauraron ɗan Adam na Eutelsat. A tuntuɓe mu a layin tarho +233 243 527 955 ko kuma +233 50 98 40090 ko kuma a ziyarci shafin yanar gizonmu na www.rcs.com.gh ko saƙon imel at info@rcs.com.gh a yau ɗin nan don mu cika muku burinku na watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan Adam. Dandalinmu shine mafi kyau a cikin masana'antar idan an yi la'akarin inganci, farashi da kuma tangararren hoto. Muna sa ran aiki tare da ku don amfaninmu baki ɗaya. RCS, mafi inganci a cikin masana'antar watsa shirye-shiryen tauraron ɗan Adam.
Siyasa rigar yanci ya ai take.
Barkanmu da dawowa kan shirin Taskar Siyasa kan Gaskiya TV, inda Salu Shu'aibu Sarauta yau na yi babban kamu a cikin gida kamar yadda na faɗa baya, Honorable Alhaji Abdulaziz Haruna Futa, Shine waton gaba ɗaya in aka zo lamarin nasara na ƙasa baki ɗaya, shi ke kula da shi. Kuma in an ce nasara, abin da ake nufi wato jam'iyya, kun ce ƙungiyar da ke cikin jam'iyyar NPP, wanda haka harkarsu kawai shine zancen zango da kuma musulmi. Honorable Futa, barkamu da dawowa.
Barka ka.
Na'am, sai muna maganan 20 2016, muka zo za ka kai mu 2021 in Allah ya yarda. Dama inda nake son shiga kenan, manufu menene abin da kuke da shi?
Gaskiya na gode sosai, sarauta. Ai in ka duba, na riga na faɗi ma kama is manifesto is a continuum program da yake guide kowa. Shi sa in ka duba from education da cikin 2020 manifesto mu da gina model school.
Wato makarantu na musamman.
Makarantu musamman na 'yan zango da kowane region duka da mu samu guda. Saba kaman secondary school sun kama Accra Girls Secondary School, kaman Achimota ko Mfantsipim ko da ba iri wa'annan school ba ne. In aka ce ma model secondary school, ina tare da banda local science department da ake ga, wanga is a modern one. Ka samu a mini stadium A ciki.
a ciki.
Ka samu masallaci kamar irin wanda muka je muka yi daga Farai. Ka samu wani a ciki. Ka samu wurin da ake train yara in sha'anin wanka cikin swimming pool ne, in sha'anin athletics ne, in komi duka, you are going to get everything dai kamar kana university.
Yake.
Yake aka da yi shi. Shi sa it is not just kaman an gina school ba wurin wasa da wasu abubuwa, no. Kuma wannan school na tunda dai ina cikin zango under education, kowa 'yan uwayenmu, kanninmu da suke zuwa wani nursing school da wasu wanda a ce musu kamar ana damunsu da hijab.
No.
Saboda ɗaya wannan suna zuwa cikin private nursing school ne. Yasa kamar ni aka in ina da nursing school, na gina nursing school, banda law Ghana, na ya ajiye kamar in ba mace, in ba kin sa hijab ba, Ba ki zuwa.
ba ki zuwa.
Ko namijin ba ka sa jallabiya da hula da kaman kasan gaba, ba ka zuwa.
Ko kuma baka aje gemu.
Ko ba ka aje gemu ba, ba ka zuwa. Kamar dai Islamic University Islamic College da ke University College da ke Madina.
College, no. Islamic University College.
Su suna allow da ke East Legon, su suna allow mace ya iya zango ki ya zama musu compulsory. Ada ke Christian ne ko Muslim ne, ya kamata ki yi hijab. Ka gani? To irin wa'annan abubuwan nan, that is what is going to happen in wannan secondary schools da gina ma zango. Okay, fine. Shi manifesto muna magana kama na duba iyaye abinda ya wuce shi ana sai da gold chain ne, a sai da zanni Holland, a ji rance. Sometimes ma in kana ɗaki, na taɓa shi kaga kaman kanuwanka ta zo ta buga ma kowa, ka gani ma shiga kaman matanka ma ta yi swaki, saboda ta san kama da Kawo matsala da za a karɓi wani kaɗan da ka ajiye, a je a biya school fees yaro ko yariya.
Mun kawo matsala gida.
Gwamnati ya ɗauki wannan, wannan bai faruwa kuma. To bayan ka kare secondary school, which is very important, bayan ka kare secondary school, what is next? Da ka zauna gida ne ko me da ka yi? Saboda soyayya da His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo yake da shi da mutan Ghana, wanga ba kan zango kadai nake magana ga, amma zango mu da mu benefit more. Shi muka introduce kaman ba, ok, inda ka je tertiary university, in ba kuɗi, kana zuwa ka yi rance ne, student loan. Student loan da kake neman nan kuma kana need wani ya zo ya saya ma. Wanda dai zo ya saya man nan, ya kamata mai shi kuma na da SSNIT Guarantee. To, SSNIT guarantee nan kuma, wani shi ya yi aikin shi over 60 years, ko a ce dai 60 years, ya je retirement.
Retirement, no.
Kaɗan da ya je da kowane shekara duka a bashi kaɗan, ya duba kanshi, ya duba iyalai, ya duba jikokin nan. Shi ka je, shi je guarantee ma da shi. Da ka kare university, kai ba ka samu aiki ba ma, balle ka soma biyan wannan loan. To shi abin da ya ajiye nan shara, kaga ba je gaba ba, an je baya kenan. Shi gwamnati ya duba, ya ce to, from 2021 abin da damu yi ke ga yanzu baka need kowane guarantor. Ghana Card nan da na His Excellency da President Kufuor ya kawo, ya bar gwamnati, gwamnatin Mills bai continue ba, gwamnatin John Mahama bai continue ba, gwamnatin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo da Dr. Mahmudu Bawumia suka zo suka continue. An mu dukan ga muke da shi. Shi sa shi yaro ko yariya ba ta need kai sarauta ka je da ita ku je ku guarantee. A ni ba ta need na ko bai need na, wannan card kawai da aka je da shi student loan na, a je a doki wannan card kawai shine guarantee, an biya ma school fees ka from first year har ka kare university. Bayan ka kare university kuma, jiyo sarauta, an san kaman bayan ka kare university, saboda muna garin ga aka zo aka create Unemployment Graduate Association. Har His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ya kawo NABCO. Yau graduates mu duka na cikin NABCO. Kuma NABCO kuma is a continual project, ba abin da da mu cancel ba ne. Shi sa bayan ka kare wannan university, first year ka kai national service, ba ka biyan loan. Second year ka soma aiki, kaga inda abin ke da daɗi, saboda ana dukan ka NABCO shi ka kare, ka yi service, ka kare. Fantastic. Ka yi abin ke da ba mu so mu ce ne saboda mu gwamnatin mu muna da gaskiya, mu ba masu yaudara ba ne. Ba mu so mu ce ma kaman in ka kare ma ka aiki ga kaza ga kaza, amma aka abin yake in dai ka yi tunani. Don bayan ka kare national service, in ma ba ka samu aiki ba, automatically muna recruiting ka cikin NABCO.
Shi ma aiki.
Shi ma aiki ne. Saboda yau in ka duba NABCO nan, akwai cikin NABCO nan akwai waɗanda suka je military, akwai wanda suka je nursing, akwai wanda suka je police, akwai wanda aka doke su GRA, wanda aka doke su, akwai wanda suke national security, akwai wanda aka doke su da yawa suke da personal job. Shi sa in ka duba wannan nan, bayan ka samu wanga loan ga duka, to ka samu NABCO. In ka samu NABCO ko ka je ka samu wani aiki kana yi, to lokacin nan da ka soma biyan loan nan kaɗan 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 kaɗan. Saboda most of students da suke university, da yawa gidan iyaye suke. Bayan an kare kuma, shi mai shi ya komo gidan iyaye. Kuma you bear with me, Musulunci mu ma ya nuna haka. Da mutum ya kare university, it's around 21 years, 22 years, 23 years. Namiji ne o, mace ne o, next tunanin shi ya samu aiki, ina neman wuri da dai settle. Wurin da dai settle nan kuma, bayan ya samu wurin nan, ya kamata ya aure. To gwamnatinmu da ya zama kamar gwamnati ne mai yawan tunani da tausayi, shi muka kawo kaman ba, bayan ka kare university mun baka loan, bayan mun baka free SHS, baka biyan ko kobo. Ka kare, mun baka university, mun baka loan, baka biyan ko kobo. Ka kare, bayan mun baka aiki, either NABCO ko ka samu a gida da ka soma biya kadan kadan. Ok, yanzu kana neman wurin kwana saboda ka samu mace ko da kake son ka aura ko wadansu abu, sai kana need private place ka. Shi muka kawo policy kamar, okay, with the consultation with, ya ake kiransu, landlords, wanganga.
Masu gidaje.
Masu gidaje da wadansu abubuwa. Akwai scheme da da mu kawo, shi mu bari ka apply. In ka apply wannan scheme nan, instead of kana biyan wani 2 years advance, 1 year advance, 3 year advance na wanga government dai intervene. Government ya intervene. Shi sa baka biyan wani advance, government dai biya ma, kuma shi ana cire cikin kuɗin watanka kadan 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 har ka samu kwari ka saya ma kanka, sannan ka fita cikin wanga scheme. This is a government da yake tunanin mutanen shi. Bayan cikin COVID an baka ruwa free, bayan cikin COVID an baka wutan lantarki free, bayan cikin COVID an raba abinci, an raba abubuwa, an ba da NBSSI, wani small small loan da yake ya rage wahala duka. To ba ka so wa kake so? Sannan kan mu manta da 1 million one constituency, abu ne da yake tafiya. Ofisi nan ga yana Ayawaso North. Ayawaso North, Mamobi kenan. In ka zo Ayawaso North, Mamobi market, 1 million one constituency, an doki da renovate wurin nan. In ka je Ayawaso East, 1 million one constituency, Kawukudi Park, yau ana gina Kawukudi Park da da yi shi 10,000 seater capacity. 10,000 seater capacity. Wanga Kawukudi Park nga has a history. Before shi Kawukudi Park nga kuma ina serve four constituencies and over, amma I just limit it. Ina serve Ayawaso East and Nima kenan, ina serve Ayawaso North and Mamobi kenan, ina serve Ayawaso Central and New Town da 'yan Alajo da sauransu, da Ayawaso West Wuogon, 'yan Abelemkpe da sauransu da suke zuwa wanga park zo su ga. To wanga park nga lokacin late, ya ake ce mai, former finance minister mu lokacin Kufuor, Baah Wiredu.
Kojo Baah Wiredu.
Da lokacin da ke youth and sports, da ɗan mu Rashid Bawa. Lokacin Baah Wiredu, kasan lokacin nan is education and youth and sports.
A haɗe, na'am.
Yes, shi Baah Wiredu, da late Baah Wiredu shi ke education. Shi Rashid Bawa da ke contest Kadjebi Akan constituency.
Constituency, no. Former ambassador.
Former ambassador, he's still ambassador. Shi yake sports. Lokacin nan su biyu nan su suka zo Kawukudi, suka zo suka grade Kawukudi, aka fence Kawukudi, aka yi inner perimeter da wannan wall da kake ga kama an yi na da inner perimeter lokacin Kufuor aka yi. Wanga park nga tun lokacin da Kufuor ya bar government, NDC, Mr. Mahama da the late
Mills.
Mills, an yi shekara 8 ko kasa ba zuwa an zuba kan wannan park ba. Yau ina ma magana ga under the 1 million one constituency, wannan park nan ana ginawa. In ka je yanzu, contractor na wai by December cikin ikon Allah, in muna da yawancin rai da lafiya. Kuma wannan park nan, Ahli Sunna wa Jama'a in da su yi national convention su kan wannan park suke yi. Shehu mu Shehu Salisu Shahaban in dai yi maulidi da ina yin shi daga Nima Police Station, yanzu ba wuri, yanzu wurin nan yake yi. Idi na Ayawaso North wurin nan ake yi. So it's multi-purpose da yake serve a lot of abubuwa. Dukan ga an manta da shi. His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo shi ke yi. In ka je garinku, gidanku, a garinka kenan Zango, kudi kana da wani gari?
Sabon Zango.
Sabon Zango.
Oh, of course.
A garinka kenan.
Sosai ku.
A wurin ka.
Ablekuma Central.
Ablekuma Central.
Mai kallo na yau, Aziz, in ma baka sani ba, Aziz Futa ya tona asiri, ni dan Ablekuma Central ne kuma Sabon Zango.
Kuma Sabon Zango. Sai in ka je so marketing da ke Sabon Zango, over a decade, over a decade ba taba yi kamar da gina wannan.
Barin gyara ma. Ka ce decade, ka ce shekara 10 ke.
To.
Yi maganan shekara 40 ba mu mun taso mun ga wannan kasuwa haka yake.
Fantastic. Yau na ma magana ga under the 1 million one constituency da gina da gyara wannan market, a yi shi modern market. In ka fita wuri na Niman gadi, ina da interest, ina da Wangan Nima saboda Gidana ke.
Kai ma gidanka ke. To shi 1-1 draw.
Of course. Na Nima saboda kakanni na da tattaba kunni na su Malam Futa, so I have information about Nima Market. It's a Nima Market da kake ganin na shi is more than, saboda Nima is more than 100 years. Wannan market na yau na ma magana ga an cut sod shi da renovate wannan market. Wanda ke sai da amo yana wannan market, wanda ke sai da kimba ina wannan market, wanda ke duka under 1 million one constituency. In muka fita kan wannan, kaga football, ƙwallon kafa, Zango an san mu da abubuwa da yawa, amma abinda aka san mu da shi ne in kana neman talent, football, shi Zango. Saboda I can give you names kamar su Ibrahim Sunday, kamar su Muhammad, tunda na kira Kotoko, bari in kira Hearts, Muhammad Polo, kamar su Abdulrazak Golden Boy, kamar su Bashiru Gambo. Na ji Bashiru Gambo ma kamar shi kuma ta Eh, wurin kunnan ya fito, Unguwanku ya fito.
Dan Zango ne. Of course. Anas.
Kaga su Anas Tonda, su sannan muka zo generation su Abedi Pele, su Ibrahim Moro da sauransu. Muka fita wannan, mu zo kansu Sule Muntari. Sannan muka fita wannan, mu zo kansu Wakasu. Muka fita wannan generation, mun zo kansu Dede Ayew. Muka fita Duka yaran Zango.
Duka yaran Zango ne.
Sannan muka zo kan su Kudus. Facility shi ba wani. Yau ina ma magana ga under the Zongo Development Fund, in ka je Madina, mun gina AstroTurf wuri na Niman gaba under Zongo Development Fund ba ne na kawo kuɗi park ga shi under 1 million one constituency. Under the 1 million one constituency nan kuma, in ka je Ayawaso Central constituency, Henry Quartey, shi kuma ana gina wani. In ka je constituency Fuseini, shi kuma ana gina wani under 1 million one constituency. Duka ana gina waɗannan pitches da waɗansu So Okaikwei North da the whole Ghana and that is.
Okaikwei North kenan.
Amma in da aka duba, kaga wani ya ce ma kamar duba abin da suke yi, batun football suke yi. Da muna da park da muke kiran shi Kawo Kudi Park daga Nima. Eh, ana ce Kawo Kudi Park, Ngozi Park. Ngozi Park, su Santrofi duka inda suka fito kenan.
Santrofi Akwa.
Santrofi Akwa. Su duka su muka lokaci akwai team kamar Bisa Goma da su Skippers da su Super 18 da sauransu ga duka kan shi lokacin nan wurin muke ake buga ball. Players da suka tashi har wannan park ma ya zo ya introduce, ya produce national team players kamar su Abdulrazak Razak Saxon, ya buga Starlet cikin Nima ya fito, su Johnson Okulu duka sun fito cikin Ayawaso North ne. Su duka kan wannan nan park nan aka producing su. Rashin wannan park, Rawlings ya zo ya ce kamar yana so ya gina veterinary, aka kore mu kan wannan park, aka kawo mu Kawo Kuɗi. To, bari in baka a little history kan wannan park. Da Rawlings ya ce yana so ya gina veterinary, wurin kiwon kaji, wajen duba a yi musu allura.
Allura, na'am.
Eh, shi sa ko kare shi a kawo a mai allura da abubuwa.
Wajen jinyan dabbobi.
Jinyan Dabbobi.
Na'am.
Sha ya musu wannan. Da President Kufuor ya zo, cikin aka Rawlings ya bar power, da President Kufuor ya ce a ba haka da ba, bari in sake shi, yi shi Nima Hospital. Aka sake aka yi shi Nima Hospital. Shi President Kufuor ya expand. 8 years Mills da John Mahama ba wanda ya taba wuri. Yau ina ma magana ga His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ya zo ya yi another extension cikin wannan, ai yanzu ya zama Nima Hospital. Ka gani? To, bari in kuma back to football na abin da yasa na kawo wannan wuri. In ka duba, saboda rashin park, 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 duba yaran ka dai, duba Ablekuma Central, ka duba Zango ko Shukura, ka ga talent, yaro ya iya buga ball sosai sosai, yana buga ball, amma kaga ya bar buga ball na me yake yi? Ko school bai zuwa, kaga yana zama base, Yana sakawa, yana waɗansu abubuwa, ya bata a lot of yara. Saboda football is in our DNA. Amma yanzu parks ga da ake yin ga, ya yi wuya ka ga yaro na shan tramol. Saboda yanzu bai zuwa ya je ya zauna wani wurin da ake shaye-shaye, balle ya je ya sha, ya doki butun shi ya je park. Saboda rashin wa'annan abubuwan nan, shi ka to wa'annan park nan, in ka zo Accra, akwai wani daga Madina. In ka fita Madina, jagoran musulman Ghana duka. Kaga inda ke gwadawa kaman, kaga NPP, sarauta. So daga baki ba shi ne soyayya ba wo, so da zuci, kuma ka gwada by action. Saboda 'yan zango mun yi mantuwa da yawa. President Rawlings, mu duka mun tashi, saboda ni kakanni na duka shi Kaule suke. Mu duka mun tashi kamar Rawlings Park nan shi masallaci ne. Wa ya karya? Rawlings, NDC. Su suka karya.
Mun ce PNDC.
A to ai ai da su yi magana shi su ce kamar ba su suka kawo da holiday.
su suka haifar da
Ko ba haka da ba? Shi su ce kamar kuma wai ya ke kira Islamic wani abu unit, educational unit.
Education.
To Islamic educational unit duka cikin PNDC ne. Alhaji Baba Sharif, ko ya ke kiran shi ma ne? Maraba.
Maraba, CEO.
CEO Maraba. A lokacin revolution ne duka suka yi. Abin da ya sa na sani ne, saboda lokacin nan kakana Alhaji Bashiru Futa, Allah ya ji kanshi, is the first lawyer Musulmi na Greater Accra. He led it. He led it and they can confirm to that. Ka gani? Shi yasa in muna magana, me yasa suke kawo muna the Aliens Compliance NPP ne?
Order?
UP.
UP.
Me yasa suke kawowa? To tun da dai kun kawo wannan history, in aka kawo history babana, dole ne in kawo history babanka ko na kakana.
Good.
Shin kawo na tattaba kunninka.
That's it.
Ka gani? So history NDC zango da ba su son musulmai ya fito ga NDC ne. Su suka fasa masallaci farko daga ya ke kiran shi Kaule. Ai yanzu wuri ba yi komi da shi ba, me aka da shi? Rawlings Park.
Park.
Ko Nana Addo ya za gina masallaci daga Farai. NDC da NPP, in dai kan masallatayya, in dai kan soyayya ne na musulmai, wanga shi ya fasa masallaci, wanga ya gwada, ya gina masallaci. Shi sa waɗanda ke saulara na suke duba na, in suna ga kamar NDC party musulmai ne ko party zango ne, ba gaskiya ba ne. Sarauta, a ce dai ai mu duka dai mun ga tun 92. A little history. Mu manta ma da tun lokacin Kwame Nkrumah, wani ce su Busia da waɗansu abubuwa. Tun 92 da aka soma democracy Ghana. In 1996, in 1992, da Rawlings da shi, shi da Arkaah suka je. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Da Adu Boahen da shi, ai Rawlings Christian, Arkaah Christian. Da Adu Boahen da shi, Adu Boahen Christian. Shi ya je Upper West, ya je ya doki RR Alhassan, Lawyer Alhassan, Musulmi as running mate. Ya je bai yi ba. Ko ba haka ba? Aka komo from 96, from 1992 to 96 kenan ko?
No.
96 kuma former President Kufuor, shi kuma 1996 aka yi Great Alliance.
Yes.
Ko? Aka yi Great Alliance against
the
NDC.
No.
Lokacin nan kuma Rawlings ya je da Ya drop Arkaah, shi je da Mills. Christian, Christian. Amma lokacin da President Kufuor da ci 1996, lokacin nan CPP, PA, ana ce CPP, CPP, PNC, Obro da su NPP da wane ne da wane ne, an zo an gamu. Shi aka doki Arkaah aka yi shi as running mate Kufuor, saboda a samu UP tradition and the CPP su zo su gamu. Shi Rawlings ya lashe mu. Shi Rawlings ya win wannan election.
No.
Shi da Mills.
Fast forward 2000.
Fast forward 2000, thank you. 2000, President Kufuor ya koma, shi je da late Alhaji Aliyu Mahama.
Allah ji kanshi.
Yasa ina gwada ma consistently da ce kama in 1996 da NPP kadai da su da musulmi kuma da je. Ka gani? To, in 2000 ya je da Aliyu Mahama, Allah ya ji kanshi. Mills shi je da, ya ke kiran shi, Ibrahim Adams ko Martin Amidu.
Yes, ya soma da Martin.
Ya soma da
baya ya zo ya ɗauki Mumuni.
Mumuni, thank you. Ya je da Martin Amidu. Da ya je da Martin Amidu kuma, we should be aware kaman ba Martin Amidu kuma is a Christian.
Ma northerner.
Kuma northerner. Mills kuma is a Christian.
So Christian Christian ticket.
Christian Christian ticket.
Kamar yadda yake a baya, Christian Christian ticket.
Ticket.
Amma nan ka gwada akwai Christian Muslim, No.
Muslim ticket. Ka gani? Da aka je wannan election, shi Kufuor ya ci, ko ba haka ba?
Yes.
Da Kufuor.
2004.
2004. Shi sa da 2004 da je re-election, Kufuor kuma ya je da Aliyu Mahama.
No.
Shi Mills ya je da Mumuni.
Mumuni, amma ba No.
Shi lose. Ka gani? To, this is where the wangan nan yake. Shi Mills ya je da Mumuni, shi lose, ko ba haka ba? So da zo 2008, this is where the argument is. Shi Nana Addo, His Excellency the President Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, shi je da Dr. Bawumia, another Christian and a Muslim Ticket.
ticket.
Shi President Mills shi ya drop musulmin nan, shi zo da John Mahama, another Christian Christian ticket.
No.
Suka contest. Shi Allah ya ba Mills sa'a, shi da John Mahama suka continue. Da shi da John Mahama suka continue, 2012 Mills ya bar duniya, shi John Mahama Ya contest with Amissah Arthur.
ya je contest. With another Christian.
Another Christian.
So Christian Christian ticket.
Christian Christian ticket.
No.
President Kufuor bai drop Dr. Bawumia ba o.
Akufo-Addo.
President Akufo-Addo bai drop Dr.
Good.
Bawumia ba o. Kamar kan da Mills ya drop Mumuni nan. Ka gani, shi bai drop Dr. Bawumia ba. Shi koma da Dr. Bawumia. Shi kuma Ba yi nasara ba.
ba yi nasara.
Shi ya ki kiran shi 2012, John Mahama da the late Amissah Arthur shi suka Fast forward 2016.
Fast forward 2016.
2016 aka nan no 2016, shi Nana Addo ya je da Bawumia three times.
Su je a jere.
A jere. Consistent. John Mahama kuma shi kuma ya repeat Amissah Arthur. Ka gani? Yasa wani kuma in ka duba, three times is Christian, Christian, Christian.
Sai 2020.
Three times is To 20, to 2020. 2020 kuma shi His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. To da muka 2016, sha Allah ya ba mu sa'a, Nana Addo ya zama president, Bawumia ya zama vice president. Good. Shi ya daje 2020, shi Nana Addo ya ce kaman ba ranar da ya ba da nomination shi, ba wanda ya zo ya contest har aka zo da declare. To wuri ne da zai ba da speech shi, shi ce kaman shi da diyan shi nan nasu, Alhaji Dr. Mahmoud Bawumia, four times, four times consistent. Shi 'yan zango, magana da ke faɗa maka is very important. Sarakunan zango wasu da limaman zango wasu, shi suna ga kaman ba o, this time dai suna ga kaman Mr. Muhammad ya kawo musulmi. It was a rumor a rinka je Wurare kana ga kaman yes, there's something that is showing kaman ya kawo musulmi.
Musulmi, na'am.
Ka gani, da dai zo shi je kawo mace Christian.
Christian, so Christian Christian ticket again.
Christian Christian ticket, Muslim Muslim. Sarauta kan wanga ƙungiya biyu ga, don Allah, don Annabi, wa ke show ma musulmai kamar ni ke so?
Masu kallo, ni Aziz ya yi wa tambaya, amma ya bi ta ni ne ya muku tambaya. Ku za ku je ku kaɗa ƙuri'a ranar 7 ga wata. Yanzu ya ajiye muku wannan tambaya bisa tarihin da ya ajiye muku tun daga 1992 zuwa yanzu. In ka je kai za ka yi ra'ayinka. Abdulaziz Haruna Futa, na so ka duba kamera cikin 30 seconds ka gaya wa mai kallon Gaskiya TV Taskar Siyasa, wannan program, menene abin da ya sa in ya je ranar 7 ga wata Disamba ya shiga booth, ko da bai make decision, inda ya shiga ya ce ga abin da ya sa ya kamata in bari a ci gaba da mulki.
Ɗanwa musulmi, ɗan zango da kake duban Gaskiya TV, musulmi ya kamata ka san menene abu na muhimmanci, saboda siyasa ba addini ba ne. Wanga ƙungiya biyun ga na kawo abubuwan da ke gwadawa kamar wannan yayi, wanga yayi, wanga yayi, wanga yayi. Siyasa is either ka benefit direct, ka ci amfanin shi direct, or ka ci amfanin shi indirectly. Ka duba, saboda free SHS da Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ya kawo, da ilimin da yake ba 'ya'yanmu duka gaba ɗaya, da scholarship kowane shekara duka da ake dokan 'ya'yanmu, ƙanninmu guda guda 40 a kai su Cuba su je su koyi sha'anin likita. Ka duba wannan, ka jefa ƙuriyanka ka ba His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, saboda ka zama musulmi ko kin zama musulma. Nana Addo an yi ballot, ina number one, ɗaya kenan. MPs NPP duka su kuma kowa na number one. Saboda Allah da Annabi, ka je da ku jefa kuriya, ka duba wanda ke tsama kamar na magiwa, kamar na Nana Addo, saboda voting His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ya bari ya'yanki ko ya'yan yayanki ko ya'yan kanninki ko kanninka da suke benefit free SHS ya karasa, waɗanda suke nursing allowance ya karasa, teachers training allowance ya karasa, NABCO ya karasa, Planting for Food and Job ya karasa, waɗanda muke kai su Turai su je su koyi likita, su je su koyi ilimi daga zango duka ya karasa. Rashin voting Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ya koma da mu baya. Assalamu alaikum.
To, kun dai ji da kunnuwanku, kun gane wa idanuwanku. Idan ka je kaɗa ƙuri'a, wayannan zantuttuka da Honorable Alhaji Abdulaziz Futa ya faɗa, in ya ratsa zuciyanka, tsakaninka da Allah, in ka shiga akwatinka ka je ka yi abin da ka san zai taimaka ma. A nan za mu sauke labulen shirin Taskar Siyasa a yau. A madadin abokan aiki na, musamman Ridwan da kuma Isaac da suka kula min da ainihin cameras, da kuma producers na, wato Halimatu Sadiya da kuma Hajiya Jami. Da sannan kuma yadda kullum muke gaya muku, kuna iya bibiyan mu akan Facebook, kuna iya bibiyan mu akan YouTube, kuna iya bibiyan mu akan Twitter. Sannan akwai WhatsApp line da kuka gani yana tafiya kan screen ɗinku. Ku riƙa aiko da saƙonninku akan, insha Allah in ra'ayi ne mun ɗauka. A National Nasara Coordinator na waton New Patriotic Party shi ke cikin gida yau muka tattauna da shi.
Masha
Za mu sauke labulen shirin sai mun kuma haɗuwa kan Taskar Siyasa a wani jikon. A nan nake cewa salamu alaikum.
Siyasa rigar yanci ya ai take, inda za a yi ta da gaskiya.
Daɗinta daban yake, ko za ku zaɓo shugabanku da kanku hakan take. Tuwo na miya na mama na man shanun mu muke. Mu zaɓa mu darje mu zaɓi ingantacce dandake. NDC, NPP, don Allah na ce. APC, PDP, don Allah na ce. Mun ga siyasa mai tsafta don Allah ni na ce. Ƙasar mu ɗaya, al'umma ɗaya, duk Ghana muke. Sai dai kowa da gidan ubansa a nan rabuwar take. Siyasa ba da harbi ba, ni zance na nan yake.
Gaskiya TV, samar da inganci.